Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 102 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Alim da ke karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Barka da arziki Nuruddin, yau da kewa ta ƙare, ga ka ga mahaifinka, na haka sai ka yi ƙoƙarin kyautata masa tare da nuna masa nagartacciyar tarbiyyar da mahaifiyarka ta jajirce wajen baka. Kada ka kuskura ka yi abin da zai sa ko kaɗan ne ya ji a ransa, dan baya tare da kai shi yasa ka zama haka. Ina yi maka fatan gamawa da shi lafiya cikin amincin Allah da yardarsa. Na gode Daddy, insha Allah ba zan taɓa yin wani abin da ya saba wa tarbiyyar da kuka bani ba. Zan zamo ɗa na gari tare da shi har sai ya ji cewa babu wanda ya sa'ar samun nagartaccen iyaye bayan su sama da ni. Sai na gamsar da shi cewa ɗansa ya tashi a hannun mutanen da suka fi kowa karamci da halacci a duniya. Kuma na nuna masa irin nagartacciyar uwar da ya sa'ar sama mana a duniya da za ta iya kulawa da ni haɗe da bani nagartacciyar tarbiyya ko baya nan. Masha Allah, Allah ya baka ikon yin hakan. Mu kuwa da mun ci gaba da alfahari da kai har iya ƙarshen rayuwarmu. Juyawa Little ya haɗe da gaishe da su. Sannan ya kalli Umma ya ɗaga mata gida yana faɗin, na gaida uwar gidana, wacce ba zan canja ba komai tsufan da kika yi. Kina nan daram a mahallinki, kujerarki babu gudu babu ja da baya. Ja'iri ja da baya kamar sai dai kara kara, tunda ka samu batulu ka watsar da ni. Wallahi yanzu da babanka ya da na san nan gaba ma ganin ka sai na cike fayil. Umma ta faɗa tana dariya, su Ummi na taya ta. Kallanta Daddy ya haɗu da cewa kwantar da hankalinki. Ai ni hakan yayi min daɗi, daga ni sai ke, ba wanda zai kuma zuwa yana takura mana. Haɗe da yar muryar neman farfesun tsufa. Sai ki ta zuba mini ina cinye abina. Ko ba haka ba? Daddy ya faɗa shi ma yana dariya. Jin sallama da motsin shigowar da Nuruddin da Nura ya je wa jagora zuwa falon shi ya katse musu hirar tasu. Da sauri Rashida daga banta ya wani irin faɗuwa ta miƙe har tana tuntube da gefen kujera. Ta shige ɗakin ta a can sashin ta da ta nufa. Cikin girmamawa da Nuruddin ya shigo falon, biye da Nura ya zauna a kansa a ƙasa. Yana kallon ƙasa ya shiga gaishe da su ɗaya bayan ɗaya cikin wata irin jin kunyar da yake ji tamkar ƙasa ta tsage ya shige. Bayan sun amsa ya ɗago inda za su iya ganin fuskarsa ya shiga ya musu gaisuwa. Baba da Allah ya yi wa cikawa tare da addu'a Allah ya ji kansa kuma ya mishi rahama, duk suka amsa da amin. Shiru ne ya biyo bayan wasu mintuna kafin Daddy ya shiga yi masa tambayar ya hanya. Daban gajiya ya amsa da duka alhamdulillahi. Sannan ya dora da fara ba da haƙuri akan abin da ya faru. Dan dama da Tanura ya gabatar musu da shi a matsayin mahaifin Little kuma mijin Rashida, wanda a daidai lokacin Hajiya Nafisa ta haɗa ido da Little ya sakar mata murmushi. Ji ta kamar ta nutse cikin ƙasa saboda tsananin kunyar da ta ji. Yanda da Nuruddin ke magana cikin nutsuwa tare da kaskantar da kai da nuna bakin cikinsa da nadamar abin da ya faru. Har kuka na neman ya ci karfinsa ya sa Daddy ya dakatar da shi ta hanyar cewa ya isa haka ɗana. Mu musulmai ne kuma mun san da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma duka mun yi imani da hakan. Wallahi mu dai baka yi mana laifin komai ba. Sannan shi musulmi a duk inda yake dan uwan musulmi ne. Don haka ana buƙatar tausayi, yarda, kyautatawa da kuma kyakkyawar fahimta a tsakani. Abin da ya faru tsakaninka da iyalanka ne, mu ba mu da wani zargi a kanka. Allah kuma shine shaida, saboda haka ka kwantar da hankalinka. Bayan nan ma da muka gani a kafafen yada labarai, wallahi sun isa su wanke ka ga kowa. Fatan mu Allah ya tsare gaba kuma ya mana kariya da miyagun kaddarori. Amin, Dr. Nuruddin ya faɗa cikin jin daɗin yadda duka abubuwa ke zo mishi da sauƙi. Fatansa ɗaya Allah ya sa a wajen Habibti ɗinsa ma su zo mishi da sauƙi. Nan dai ya ta godiya tare da ɗorawa akan wata godiyar ta kulawa da karamcin da suka nuna masa shi da iyalansa da kuma ahalinsa. Daga ƙarshe ya roƙi a bashi damar gana da Rashida idan da yiwuwar hakan. Dariya Daddy ya kafin ya ce ikon Allah, kai kuwa me zai hana mutum da iyalinsa? A har yanzu Rashida na ƙarƙashin inuwar aurenka. Dan tun bayan tafiyar ka daidai da rana ɗaya ba taɓa amincewa da abin da zai shafi auren naku ba. Mu dai ne daga baya muka yi yunkurin samun iyayen naka akai maganar kotu ta raba auren kafin dawowarka saboda gudun kada a cutar da ita.
Amma sai ta nuna ba ta da ra'ayin hakan. Na haka mu ma dole muka haƙura. Yanzu tsakaninka da iyalanka ne, idan ta amince ko yau ne kana da damar ka ɗauki abinka ku tafi. Shiru da ta Nuruddin yana tunanin wannan wani irin sadaukarwa ne da Habibtinsa ta masa. Da me zai iya biyan ta shine a duniya? Ya tambayi kansa yana goge hawayen da suka zubo masa saboda tsananin tausayinta. Nan da aka shiga ɗan taɓa hira, amma shi ga baki ɗaya hankalin shi na kanta inda zai iya hangota. Ganin hakan yasa Daɗi ya gyara murya da mikewa yana faɗin, "To Malam Nuruddin, bari mu tafi, yamma na yi, gashi an baro yara a gidan. Sai ka sa a kira Rashida, mu za mu wuce, da abin da ake ciki sai ka tuntuɓe mu a waya." Ya karasa magana yana kallon Dr. Nura. Sallama suka yi da shi sannan suka fice. Umma na yi tana waiwayen yanda ga baki ɗaya canja ya zama cikakken mutum. Ko da yake jiya ai ba yau ba, ta faɗa a ranta tare da ficewa. Sidarta da Fatima na biye da su. Za su yi musu rakiya har suka kai ƙofar fita falon. Darta ya juyo ya kalli Little da ke zaune kusa da mahaifinsa ya ce, "Abu Sumayya, ka je ka kira masa gwaggonku, ka ce in ji ni." Ya faɗa hakan dan ya san za ta iya kin fitowa, sannan ya juya ya fice daga falon. Saman kujera da Nuruddin ya koma ya zauna yana jiran fitowar Rashida tare da kurawa a ƙofar da ya ga Little ya shiga idanuwa. Little ne ya fara fitowa, maimakon yayo cikin falon sai ya waje wajen Sidarta da Fatima da suka fita rakiyar su Daɗi. An ɗau tsawon mintuna 3 kafin ta fito lulluɓe da mayafinta mai girma da ya lulluɓe mata ko'ina na jikinta, kanta na sunkuya a ƙasa. Tunda ta fito yake kallon ta har ta samu waje ta zauna a can ɗaya kujerar da ke kusa da lungu. Bata iya ɗagowa ta kalle shi ba, amma sai ta samu kanta da iya buɗe baki ta gaishe shi. Tunda ya amsa bata sake kula shi ba. Ya ci gaba da magana har ya gaji. Duk wasu kalamai na ban haƙuri da nadama ya yi mata. Duk wani lallashin duniya da daddaɗan maganganu da za su sanyaya mata rai ya yi, amma ta ki ta kula shi. Cikin karyewar murya da ke nuna gab yake da yi mata kuka ya ce, "Me zan yi miki ki yafe min ne? Me zan ce miki ki aminta da ni? Duka kalamai na babu ƙarya a cikin su. Gaskiya ce ƙwaya ɗaya nake faɗa miki Habibti. Ban san ta hakan ta faru da ni ba, ban san me yasa kaddara ta zaɓa min hakan tsakanina da ke ba. Na yi rayuwata a waccan ƙasar ne tamkar wani bawan da ba shi da ‘yanci. Na manta waye ni, na manta komai nawa. Abu ɗaya ne na kasa mantawa, shine ruhi na, mallakar gangar jikina. Hakan yasa na rayu tamkar maraya kuma na kasa bambancewa tsakanin haske da duhu akan rayuwar aure, balle na yi tunanin samun wani sauyi a kanki. Ke kaɗai ce tal mace ɗaya da ni alwashin rayuwa da kuma mutuwa a tare da ita. Ke kaɗai ce mace tilo da ke da iko akan sarrafa zuciyar malaminta. Ba zan hana ki kuka ba domin ni mai girman laifi ne a wajenki. Ba zan hana ki ɗaukar mataki ba domin na cancanci ki hukunta ni iya san ranki. Sai dai kuma ina tabbatar miki da cewa a yanzu numfashi na kaɗan ne, haka kuma rayuwata takaitacciya ce matuƙar kika ce zaki ƙarasa rayuwa ba da ni ba. Sai da ya goge guntun hawayen da suka zubo masa sannan ya taso ya sunkuya a gabanta ya durƙushe yana ci gaba da cewa, "Wannan dai malamin da ya kasa kau da idanuwansa akan rayuwarki ta baya. Wannan malamin da ya alƙawarin mika rayuwarsa a gare ki na har abada. Wannan malamin da ya ɗau alwashin zai iya ba da rayuwarsa fansa ga malamarsa. Yana miƙo kokon bararsa bisa laifin da ya aikata. Domin ki yafe mishi, gaggar jiki da kuma ruhi suna matuƙar kewarki. Idanuwa na mararin kallon ki na har abada. Kunnuwa na na son jin sautin muryarki. Haka zuciyata na neman tallafin daga wajenki. Kalmar ki ɗaya ta isa ta gusar da baƙin cikin da duhun da ya kasance a cikinta na tsawon shekaru. Adadin zantukan kalaman bakinki kuma sun isa su gusar da duk wata tsatsa a kwakwalwata da ta toshe mani dukkanin wani tunani na tsawon lokaci. Ki ji tausayi na dan Allah. Ki mana uzuri, na amshi laifi na hannu bibbiyu, ki yafe mini." Duk da dira kowace kalma da take ji a cikin zuciyarta, kuma tana son mayar masa da amsar ta kasawa ta saboda kukan da ya ci karfinta. Tun tana yi a hankali har ta soma yi cikin sauti. Rutse idanuwansa ya da sauri saboda jin zafin da raɗaɗin sautin kukanta da yake ji a zuciyarsa. Miƙewa ya cikin ɗari-ɗari yana son ya rarrashe ta, amma yana jin wani irin kwarjininta da ba zai iya hakan ba. Sai ya mika hannunsa ya taɓa ta, sai kuma sai ya mika hannunsa zai taɓa ta, sai kuma ya kasa.
Ya sake miƙewa sai ya ji ya kasa. Ita kuwa sai tsananta kukan take yanda ta san zai iya ci gaba da ƙuntata masa. Kasancewar Little da Sidarta zaunansu suka yi waje saman kujeru da ke gefen rumfar motocin da ke a ajiye bayan su Daddy sun tafi, yasa baka jin motsin kowa cikin falon in ba shi shekar kukan Rashida ba. Hankali ya sake rintsa idanuwansa ya zauna kusa da ita tare da jawo ta a jikinsa. Ya fara lallashi yana faɗa mata kalaman ban haƙuri. Duk da ba shi da tabbacin za ta iya fahimtar sa, saboda yanda yake jin wannan kuka yana taɓa mai zuciya. Ya san yayi laifi a gare ta sosai da sosai. Zai ce mata ne domin ta iya samu ta sauko daga wannan kukan da take yi? Kalamai yake mata na tsantsan soyayya kuma da turanci. Ganin zai ci galabata da sauri hannayenta sa share fuskarta. Tana kallon sa cikin zafi da raɗaɗin kunar da zuciya take mata. Tuna da kalaman da ta ji a shekarun baya a cikin TV wanda yayi su ta ƙara maimaita mishi. Tana gama faɗa hakan ta bar wajen ba tare da ta bari sun sake haɗa idanuwa ba. Kallo da ta bi ta da shi buɗe da baki jin yadda take watso masa turanci tamkar ba daga bakinta ya fito ba. Gabaki ɗaya ko kaɗan kalamanta ba su ɓata masa rai ba, asali ma farin ciki ya ji da ta buɗe baki ta masa magana da harshen da bai taɓa tsammani ba. Wai matarsa Rashida, ɗalibar nan tasa da ya sani marasan karatu, ita ce yau tsaye a gabansa tana mayar masa da magana da kalaman da ke nuna ba ƙaramin gogewa ta yi wajen karatu ba kafin ta kai wannan matsayin da za ta iya hakan. Jiya kaso 40 cikin damuwarsa ta ragu, dan ya tabbata da sannu za ta haƙura, domin akwai bambanci tsakanin fushi mai cikakken ilimi da kuma mara ilimi, matuƙar zai yi aiki da shi. Murmushi ya sanna ya miƙe ya fito, ya samu har lokacin su Darta da Little na nan waje a zaunen su suna hira, har da Abbati da ya shigo a lokacin. Gaishe shi yana kallon fuskar sa, sannan ya kalli Little, yana so ya gano ko akwai kamanceceniya a tsakanin su, amma hakan ta ci tira dan shi Little sak kamar mahaifiyarsa ce a gare shi, ɗan duhun fatar kaɗan ne ta mahaifinsa. Maganar da Abbati ya ji da Nuruddin mahaifin Little na yi da mahaifinsa yana yi masa sallama zai wuce, ita ta sa ya amince tabbas mahaifinsa ne, nan ba ta da bambanci da ta Little ɗinsu. Kasancewar ya ce nan zai kwana amma hotel zai je ya kama kafin gobe, ya sa Darta da Fatima suka roƙe shi da ya kwana nan gidan, amma Fira ki amincewa, a cewar sa zai fi a can ɗin fiye da nan, na haka dole suka haƙura. Bayan shi Little ya bi da zai tafi, shi ma ya ce a can wajensa zai kwana. Abbati na ta mishi dariya da cewa ya zama mayan babansa, ya ce i ya deji. Da abin da ake yi, Rashida na jikin windo tana hango su. Sosai take kallon Habibin nata da bata samu ta kalle shi da kyau ba ɗazun, wanda Little kaɗai ne ya hango ta. Ciro wayar sai yana dariya kira ta da yake tana hannunta, ta ɗaga ba tare da ta duba ba. Ya ce, "Gogo, ya kika ga Habibin naki? Ki koma kada su Mama Fatima su hango ki, nan babu mai raba ki da su yau. Ni dai wajen baba zan kwana." "Mara kunyar yaro, ka ajiye wayar nan," ta faɗa tare da jayewa ta saki labulan. Sosai Little ya sha mamaki da mahaifinsa ya faɗa masa yadda suka yi da mahaifiyarsa. Murmushi yaran sa ya ce, lalle al'amarin mata babba ne. Wato duk yanda suke son mutum sai sun ja mishi aji idan ya zo hannunsu. Ashe abun ma ba ga ƙananan mata yake ba, har da manya. A zuci yake maganar, amma ashe bai sani ba ta fito fili. Sai da ya ji mahaifin nasa ya jawo sa a jiki haɗe da ɗan murɗe mishi kunne, yana dariya ce, "Haba ɗana, to me laifin hakan? Ai mominka ko makaranta ta ja ba aji bata cancanci ta yi hakan ba. Ko ka zata irin wannan a tsakaninku ne ko kaɗai banda iyaye?" Cikin jin kunya Little ya shiga so kansa, yana jin wata irin ƙaunar mahaifin nasa a ransa. Kusan kwana Dartaye yana kiranta ta ki ɗagawa. Ya tura mata messages sun fa ƙirga ba amsa. Da safe ma sun koma shi da Little ta ki sauraron sa, hakan yasa ya koma ba dan yana da ra'ayin hakan ba. Sai dan ya fahimci tana da buƙatar lokaci kafin ta wuce. Sai da aka yi kusan sati ana abu guda tare da rarrashi Rashida ta ki sakowa, amma zuciyarta tuni ta haƙura. Kawai tana yin hakan ne don ta rama ita ma. Shi kuwa da ya riga da ya san laifin nasa ne, sai bai damu ba, ya ci gaba da bibiyar ta. A cikin satin ya sai wani katon fili a nan cikin Bebeji, aka fara mishi gini ɓangare uku. Kankace meye da yake ya riga da ya tara kuɗi, nan take aka gama. Ɓangare ɗaya Ya tanadar masu Rashida da kuma mahaifiyarsa, shi kuma sauran aka ci gaba da aiki ba dare ba rana, wanda a kusan Little ne ke kula da komai. A sati na biyu ne Baffa ya shirya da kansa, shi da Baffa Usman suka fara zuwa gidan Baba Balarabe da yayi Maryam, suka roki alfarma da ba Rashida haƙuri ta dawo wajen mijinta, tunda har yanzu auren su na nan. Sai a lokacin yayi Maryam da Baba Balarabe suka san shegantakar da Rashida ke yi, wanda hakan ya matuƙar ba su mamaki. Bayan kwana 2 suka sake shiryawa, wannan karan Little buki ne musu na tafiyarsa a jirgi da dawowarsu Babba da Baba Nusaiba, sai yaya Bilkisu da Babba Usman, wanda a hankali tun rayuwarsa har ta fara canjawa, suka tafi Borno wajen yi masa bikon Rashida. Su kansu darta abun ma har dariya so ba su, musamman Umma da ita kanta Rashidar, wai biko tsofai tsofai da ita. A lokacin ne masu Babba suka samu damar haɗuwa da Rashida da mahaifiyarta, suka yi musu gaisuwar Babba tare da ba su haƙuri sosai kamar za su yi musu sujada. Umma da kunyar Babba ta kama tare da hawaye te tana tausayin ganin yadda ya koma. Ita ma ta ba shi haƙuri. Ba su koma ba sai da Daɗi ya ba su tabbacin cewa insha Allah cikin satin nan ranar Juma'a Rashida za ta koma. Kenan idan an cire yau saura kwana 4. Sun ji daɗi sosai haɗe da yin godiya, sannan suka juya suka koma cike da farin ciki a zukatansu, musamman Babba da yake jin ko yanzu Allah ya karɓi rayuwarsa burin shi ya gama cika a duniya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa ai saurare lafiya.